أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan makaranta mai albarka ta Mama Aisha Bichi Academy, ɓangaren matan aure, sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci domin taya 'yan uwanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu babban ni'ima da arziki na samun ido a cikin Alƙur'ani. Allah ya musu falala da haddace wani ɓangare na cikin Alƙur'ani, ko kuma mu ce su buɗe Alƙur'ani su iya karanta wani ɓangare nashi tiryan-tiryan. La shakka wannan abu ne da za a yi wa mutum barka, a yi mishi munna a kan shi, ba don kallon adadin fejikan da mutum ya haddace ko adadin izuzzukan da ya haddace ba, sai don kallon alfarma da falalar abin da ya haddace ɗin. Domin Alƙur'ani da kaɗan ɗinsa da yawansa duka maganar Allah ne, kuma duka alkhairi ne a ciki, kuma duka albarka ce a ciki. Da haka ina taya ku wannan munna ta wannan abun alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ku da shi. Allah ya sanya albarka a wanda kuka iya, ya ƙara muku fatahi, ya buɗa muku, ya sa a yi ninkin ba ninkin. ‘Yan baya kuma da na ji ana musu ɗan biki su ma, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo fatahi, ya sa nan gaba taron da za a zo a ce duk ga mahaddata Alƙur'ani daga wannan gari kuma daga wannan makaranta. Haƙiƙa magana akan Alƙur'ani magana ce mai faɗin gaske kuma mai yawan gaske. Sai dai a irin wannan zama za a ɗan yi ɗan tsakure ne, la'alla mu ce gaɓar magana guda biyu na fi ganin kamar muhimmancinta. Abu na farko shine mu tunatar da junanmu mahimmanci ko kuma falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin ma'abocin Alƙur'ani da kuma wanda ya alaƙanta rayuwarsa da Alƙur'ani ta dukkan ɓangarori, musamman karantawa ɗin da kuma aiki da shi. Sannan abu na biyu kuma, 'yan nasihu waɗanda malamai har kullum suke nanata ma ma'abota Alƙur'ani da cewa waɗannan nasihu idan mutum ya bi su, to ana sa ran cewa lallai in ya riƙo da su za su haifar mishi da ɗa mai ido akan abin da ya shafi hadda ko karanta Alƙur'ani ko neman ilimin Alƙur'ani da ya sa a gaba. Abu na farko da za mu tunatar da kanmu akan abin da ya shafi falala ta Alƙur'ani shine ya ishi Alƙur'ani ko ma'abocinsa falala ya kasance yana cikin bayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su suka kasance ahalinsa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da haka a cikin hadisi ingantacce cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da wasu keɓantattun bayi na musamman a cikin mutane, waɗanda waɗannan bayi ahali ne na Allah. In an ce ahal, ma'ana waɗanda suka fi kusa da wani abu da ake so a danganta su da shi. To waɗannan ahalin Allah ne, ‘yan gaba dai gaba dai a fadar Allah, ba ‘yan can baya ba, suna kurkusa. Su waye waɗannan? Su ne ahalin Alƙur'ani, ma'ana waɗanda suke da alaƙa ta gaske da Alƙur'ani ta hanyar haddace shi ko karanta shi, sannan kuma suka haɗa hakan da aiki da shi. Don haka ya ishi wannan falala ya sa mu kasance mun rukunkume Alƙur'ani ko mun yi ƙoƙarin ya shiga cikin rayuwarmu, mun sadaukar da lokutanmu masu yawa akan Alƙur'ani ɗin. Abu na biyu, Alƙur'ani yana ɗaga sha'ani ko daraja ta ma'abocinsa. Wannan daraja ta iya yiwuwa daraja ce da ido zai iya gani ko bai zama lallai ido ya gani ba. Ma'ana an ce ido ya gani, za mu gani ma'abota Alƙur'ani Allah ya ba su wani matsayi na musamman a rayuwa, wata alfarma da Alƙur'anin nan ya ja su ya kai su gare ta. Sannan kuma wanda idonmu ba zai iya gani ba shine kasance wannan abota da suka ƙulla Alƙur'ani to ta samar musu da wani matsayi na kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kuma abu ne da Allah ya bar wa kansa sani. Ni da ke ba mu isa mu gane hakan kai tsaye ba sai ta hanyar alamomi da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya sanyawa a wannan bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wanda yake yawaita karanta Alƙur'ani, bal hafizun bihi, ma'ana ya kiyaye shi ta hanyar kiyaye haruffansa da kuma kiyaye abubuwan da Alƙur'anin ya ƙunsa na saƙo da tunatarwa, Ma'a safaratul kiram barara. Malamai suka ce wani yanki, ma'ana wani nau'i na mala'iku waɗanda suke ‘yan saƙon Allah ne maɗaukakin sarki. To an sanya wanda yake karanta Alƙur'ani ya kasance a tare da su saboda irin matsayi da yake da shi. Alƙur'ani yana zamantowa mai ɗaukaka sha'anin ma'abocinsa. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Allah yana ɗaukaka wasu nau'i, wasu ɓangare na bayi da suka kasance suna da alaƙa da Alƙur'ani, ya zamanto sha'aninsu ya zamo daban a cikin al'umma saboda albarka da falalar da take a cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin manyan abubuwan da ake yi wa ɗan adam ghibta a kansu, ma'ana a kalli mutum a ji kai, ina ma dai, ina ma, ina ma ni ce wance, ina ma ni ce wane, ina ma ɗana ne irin ɗan gidan wance ɗin nan, ya kasance mutum ya ƙulla alaƙa da Alƙur'ani. Wannan ba sai mun buga misali ba, za a nuno yaro a TV yana karatun Alƙur'ani tiryan tiryan, ki ji ina ma ki ƙwacen shi ko sai ki ji ina ma ki rufe ido a ce naki ne ya zama haka. A nuno malami yana karatun Alƙur'ani, ki ji ina ma ni ce baki na Ƙur'ani ya nuna a cikin shi kamar haka. To don haka Annabi dama ya riga da ya gaya mana wannan cewa yana daga cikin ni'imomi ko wata falala da Allah yake azurta bayinsa da shi, ya kasance mutum Allah ya azurta shi da Alƙur'ani kuma yana tilawa wannan Alƙur'anin dare da rana, ko yaushe ka gan shi a cikin Alƙur'ani yake. Ma'abocin Alƙur'ani tun a duniya Allah ya ɗaukaka ko ya ɗaga sha'aninsa, domin mai daidai da sallah idan aka zo da ita ce mafi muhimmancin ibada da kuma rukuni a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya ummun nasu aqra'uhum likitabillah, wanda yake yafi ƙarfin hadda, yafi sanya Alƙur'ani, to in an zo sallah shi ake ba wa dama ya zo ya gabatar da sallah. Kai ba wannan kaɗai ba, an zo za a binne mamata idan an yi yaƙi, manzo Allah yana tambayar wane ne wanda ya fi hadda, wane ne wanda izun shi kaza, wane ne wanda ya haddace ga baki ɗaya, shi ake fara gabatarwa kafin wanda zai biyo shi, kafin wanda zai biyo shi. Wannan ya isi nuna mana yanda Alƙur'ani yake da falala. Alƙur'ani ba wai yana barin ma'abucinsa ba ne a duniya kaɗai shikenan sun rabu, zai bi shi ne har ranar gobe kiyama ya cece shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Alqur'ani zai zo ya cece ki ranar da babu wani mai ceto sai abin da Allah ya ba ma wa alfarma ya ceto din kamar shi Alqur'ani din. Lokacin da kika kashe kina karanta shi da daddare ana bacci, ki hana idan ki bacci, da asuba baccin asuba ɗin nan mai daɗi kowa ya koma, ki hana idan ki bacci, ki zauna ki ta karanta shi, to ba zai tafi a haka ba, Alƙur'ani zai cece ki a ranar gobe kiyama. Alƙur'ani bayan ya cece ki ba zai ƙyale ki haka nan ba. Kin shiga gidan aljanna ba zai bar ki shikenan kun rabu ba. Za a ce da ma'abocin karanta Alƙur'ani a duniya idan ya shiga aljanna, karanta ka rera kamar yadda ka kan sance kana yi a gidan duniya, domin gwargwadon inda ka tsaya da karanta, gwargwadon yadda za a ɗaukaka sha'aninka, a ɗaga darajarka a cikin gidan aljanna. Ashe Alƙur'ani ba wai yana ƙyalewa ba ne ba kaɗai ga ma'abocinsa ga ceto, ba ke ba, Alƙur'ani daidai da mahaifan da suka haife ki zai ba su wani lasisi ko wata falala ta musamman ranar gobe kiyama. Hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya aiki da shi, ranar gobe kiyama za a sanya ma wa mahaifansa wani kambe wanda yake na girma da daraja da falala. Wannan fa ba zo magana shi ba ɗin, su ɗin iyayen albarkacin haihuwa da albarkacin tarbiyya da suka yi suka ɗora shi akan wannan layi, to Allah zai musu sakamako da wannan. To ina ga wanda ya kasance shi ɗin ma'abocin Alƙur'ani ne. Shi sa al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatu al-mala. Ma'ana a wannan baitutukan Imam Shatibi yana nuna mana irin yanda Allah maɗaukakin sarki zai karrama mahaifan waɗanda suka haddace Alƙur'ani kuma suka yi aiki da shi, Suka ba da rayuwarsu kaso mai yawa akan Alƙur'ani, to ina ga wanda yake shi ɗin yayi wannan aikin? Wannan kama kar ka tambayi ma wani irin sakamako ko wace irin falala Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi. Wannan a taƙaice kaɗan kenan daga cikin irin falala da ma'abocin Alƙur'ani ko mahaddacin Alƙur'ani wanda yake aiki da shi zai samu a ranar gobe kiyama, ko kuma mu ce tun daga rayuwar shi ta duniya har izuwa sakamako da zai samu a ranar gobe kiyama. Gabar magana ta biyu, kamar yadda na faɗa a gurguje, shine waɗanne irin hanyoyi ne zan bi in kasance cikin ahalin Alƙur'ani? Ina so in haddace ko ina so in ƙware a karantawa, duka wannan guda biyun ba sa bani certificate na kasancewa ahalin Alƙur'ani sai na haɗa su da ni aiki da abin da nake karantawa. Domin da yawa sun haddace amma ba su yi aiki ba, ya zamanto hujja a kansu ba a gare su ba. Da yawa sun karanta saboda a ce su makaranta ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisai ingantattu cewa waɗannan ranar gobe kiyama za a ce kun karanta ne domin a gani, don a ce wance ta iya, kai wance ba dai tilawa ba, wance ba dai tajwidi ba, in wance tana madda masha Allahu kalkala zanzan. In dan duk wannan kika yi, kika ɓata lokacinki, kika yi ta tadribi dan ki iya, to kin gama samun sakamakon ki tun a nan. Amma ahalin Alƙur'ani na gaskiya su ne waɗanda idan sun haddace ko sun ƙware a karantawa, to suna biyo baya ne da aiki. To waɗanne hanyoyi za mu bi mu kasance a cikin wannan? Shine a gurguje. Abu na farko, ikhlasi, kyautata niyya akan duk wani aiki na alkhairi da zaka sa a gaba. Abu ne wanda ya kamata musulmi ya zage dantse a kansa, musamman abin da ya shafi ibada da take da alaƙa da Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye. Kamar misali wannan ɗin, karanta Alƙur'ani. Lallai ne ki yi ƙoƙari ki ƙulla kyakkyawan niyya ta cewa zaki wannan karatu ne, ko zaki ɗauki lokaci kina wannan hadda ko bita ko kaza ko kaza na Alƙur'ani domin kina mai neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Innamal a'malu binniyat hadisi ne mashhuri, dukkaninmu mun haddace. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara niyyarmu a gurin irin waɗannan ayyukan, musamman shi Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma kar mu batta haka, lokaci zuwa lokaci mu riƙa jaddada niyyarmu, domin shaiɗan ba zai ban mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin yadda shaiɗan yake bibiyar ɗan adam a cikin aikin alkhairinsa, kamar yadda yake jini yake gudana a jikin ɗan adam, haka shaiɗan yake bi yana ƙoƙarin sai ya ga ya taɗiye domin ya ƙara wa rundunarsa auki. Da haka kullum ki jaddada niyyarki, ke ‘yar adam ce, zuciya, innan nafsa la'ammaratun bisu. Lokaci zuwa lokaci ki rinƙa yaƙar zuciyarki akan Allah ya tabbatar miki da kyautatuwan niyyarki. In kin ji shaiɗan ya kawo miki farmaki, ki sauri ki bashi kutufo da isti'aza domin ki tsira da imaninki da ikhlasinki. Abu na biyu shine addu'a. Ba wani al'amari da mutum zai sa shi a gaba ya ci nasara akan shi sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale mishi. Shi sa Alƙur'anin kansa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Shi karan kansa hadda Alƙur'anin wallahi yassarewa ce ta Ubangiji, sahalewa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Dubi Alƙur'ani da adadin shafukansa. In wani zance ne na duniya aka rubuta aka ce mutum ya zo ya haddace, wallahi an haɗa shi da aiki. Kuma za a ɗauki shekaru mai yawa ba a samu wani adadi wanda ake buƙata na waɗannan mahaddata wannan littafin ko zancen da aka yi ba. To amma Alƙur'ani da yake Allah ya sa taisiri a cikinsa ga wanda yake da rabo, sai ku ga mutum ya haddace tsantsa, Ƙur'ani yana kan shi zanzan. Wani ko daga bacci kika taɓa shi zai ta zubo miki ayoyi babu bata babu gargada, saboda Allah ya yassare mishi. To ki nema a gurin mai bayarwa. Allah shine yake taufiki, shine yake buɗe ma ƙwaƙwalwa, shine yake taimakawa ɗin ki samu ki haddace. Shi sa ya ce da manzansa sanuqri'uka fala tansa. Allah ne yake sahalewa ɗin a karanta, don haka ki roƙa daga gare shi. Abu na gaba, al'azima was sabr. Dole ki zage dantse kuma dole ki yi haƙuri. Alƙur'ani kasalalle baya samun shi, mai son bacci baya samun shi, mai son jiki mai shiririta da shauni baya samun Alƙur'ani. Dole sai kin zage dantse kuma sai kin yi haƙuri akan wannan abun da kika sa a gaba. Sani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Lallai duk a cikin tsanani fa A tare da shi akwai sauƙi, ba wai zai biyo baya ba ne, a tare da shi sauƙin yake. Ku duba ku ga yadda Allah ya faɗa haka dan ya nuna mana kusancin da tsananin da sauƙin suke da shi. Da haka ki dage ki kuma yi haƙuri ki cije. In Allah ya sa kina daga cikin waɗanda suke da nauyin harshe, kar ki ɗauka ke kina ta wahala ne haka. A'a, Alƙur'ani wanda ya karanta shi rai rai rai, Allah ya sahale mishi shi a harshensa, ma'ana cikin sauƙi yake karanta ayoyin, babu gargada, babu wahala, yana da ladansa na musamman kamar yadda muka faɗa da zuma as-safaratul kiramil barara. Shi kuma wanda yake karantawa a faɗa harafi, a gyara, a yi miki gyaran wasali in an zo kanki a aji, har wasu su riƙa jin suna jin nauyi ko su gagara yi saboda suna ganin suna ɗaukan lokaci ana ta cin gyaran su, to kar ki damu. Wannan annabi ya ce falahu ajran, kina da lada guda biyu. Ga ladan karatun da kike yi, sannan ga ladan dagewar da kika yi din, kina yi ana gyara miki, kina yi baki sare ba. Alƙur'ani yana son mutum wanda yake mai zage dantse da kuma ƙoƙarin sanya Alƙur'anin ya zamanto yana daga cikin abubuwa na farko a rayuwarsa. Ki sanya shi ya kasance mafi muhimmanci, ki buɗe ranarki da shi. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ka sanya albarka a lamari ko sha'anin al'umma ta sa'ilin da suka yi wannan al'amari da sassafe, ko kuma mu ce a wurwuri. Me ake cewa albukur da Hausa, malam? Ma'ana dai su yi shi kamar da a farko farko, ma'ana babu jinkiri a ciki, da gaggawa, ma'ana babu jinkirta shi ko barin shi sai lokaci. A'a, ya zamanto yana cikin aulawiyyaki, ma'ana abubuwa na farko farko da zaki tashi da su a cikin rayuwarki. Alƙur'ani yana son naci, dole sai kin nace sannan zaki samu. Wai ga malam nan, Larabawa ko Larabawa sun ce wa man jadda waje da ko duk wanda ya dage ya nace to zai samu. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan kika dage kika yi da gasken gaske, ki bashi lokutan ki mafi tsada ba lokutan ki mafi arha ba, to shi ma sai ya baki daga cikin asararin shi da falalar shi mafi tsada. Amma gwargwadon yadda kika ɗauke shi kika bashi muhimmanci, gwargwadon yadda shi ma zai baki ko Allah zai miki fatahi daga cikin abin da Alƙur'anin ya ƙunsa. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu lokuta na musamman a cikin rayuwa, ya sanya karatun Alƙur'ani a cikinsu yana da wani lada na musamman, kamar lokacin watan Ramadan, da irin yadda Allah ya alaƙanta Alƙur'ani da alaƙa da shi kai tsaye. Irin idan an zo kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan ɗin, kwanaki 10n farko na watan Zulhajja, karatu lokacin alfijir, ma'ana lokacin sallar alfijir da manzo Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna qur'an alfajri kana mashhuda. A sallah ki kula da karatun Alƙur'ani, da mun sani cewa karatun sallah, karanta Alƙur'ani rukuni ne, musamman ita Fatiha rukuni ce a cikin karatu na sallah ko kuma ibadu da mutum zai yi a cikin sallah. Sallan nan kuma ta danganta da qiyamul layl, sallar dare da zaki tashi ki idanun kowa yana bacci. Ki sani manzo Allah ya ce duk ma'abocin Alƙur'ani da ya tashi yake karanta shi a cikin dare, ma'ana ya hana idansa bacci, to za a tunatar da shi wannan karatu da rana. Amma wanda idan ya tabi idansa bai hana idansa bacci da Alƙur'ani ba, to ya fi bayuwa zuwa ga nan da nan ya manta abin da ya haddace. Salatin nawafil, ma'ana nafiloli waɗanda suke a cikin yini da dare ɗin baki ɗaya, su ma lokuta ne ko yanayi ne da mutum ya kamata a ce ya dage da karatun Alƙur'ani, saboda irin gwaggwaɓan ladan da shari'a ta tanadar akan wannan. Da akwai hadisai daban-daban wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ta kawo su ba. Sannan kuma abin da ya shafi salatul farida din ita karan kanta, kar ki ɗauka in kin kabbara sallah kin karanta Fatiha. Mata da yawa muna da wannan akan sallah, Allahul musta'an. Wata tana kallo, idan an ce lokacin sallah yayi burburbur za ta tashi ta yi saboda tana sauri, ta dawo ta ci gaba da kallo ko ta ci gaba da girki ko ta ci gaba da kaza. Ana so ki ba ma wa Alƙur'ani karatun sallar ki kulawa na musamman. An rawaito hadisai daban-daban yadda manzon Allah yake karanta ayoyi masu tsawo da surori masu tsawo a cikin karatun sallarsa, ma'ana abun ba 'yar birin birin ba ne ba. Mu ɗauki misali sallar alfijir ta wayewar garin ranar Juma'a, ma'ana sallar asubar ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta suratul Insan da suratul Sajda. Suratul Sajda su peji nawa? Peji 3 a raka'a ɗaya. Wata ina jin kin haɗa sallolinta guda biyar na yini gaba ɗaya ba ta karanta wannan peji 3 ba. To mu dage mu riƙa karanta abin da Muka haddace a cikin Alƙur'ani a cikin sallolinmu. Wannan yana daga cikin hanyoyin da zai taimaka mana gurin tabbatar da Alƙur'anin a cikin ƙwaƙwalenmu da zukatanmu. Ki yi ƙoƙari ki gyara ambatanki da Alƙur'ani. Kar ki ce ni wallahi ba Bahaushiya ba, ni ba mu sha shayi ba, miyar kuka duk ta dafe, ko haka suke cewa baki yayi nauyi. Zaki iya in kin dage kin yi, zaki samu rabanki gwargwadon hali. Kuma ki yi ƙoƙari ki gyara kafin ki haddace. In kin san kina da matsala a wani guri ta hanyar faɗar harafi, makharaj ɗin shi, ko kuma ta hanyar wasali, ko kuma ta hanyar wani ada na tajwidi wanda yake mai muhimmanci, to ki yi ƙoƙari ki samu gyaran shi daga malami kafin ki haddace shi, domin gyara ya fi sabo wahala. In ya riga ya zauna a bakin ki a karkacen nan, to kan ki dawo ki gyara sai ki ga abin ya baki wahala. Kamar yadda yake dama shi Alƙur'ani ba a cewa ba ni da malami a Alƙur'ani. Dole a Alƙur'ani ki samu wanda yake magabacin ki da zaki karanta ya ji, ya karanta miki ma dai a karon farko, sannan ki karanta ya ji ya gyara miki, sannan in kin je kin haddato a karanta a ji daidai kika haddace. Amma kar ki ce ni na iya haɗa baki shikenan a haka zan riƙa haddacewa. Ki yi ƙoƙari ki samu wani yanki ko wani tsari da zaki yi ma kanki na musamman, komi ƙanƙantarsa da zaki dawwama akan shi, ko da aya ɗaya ce. Ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha. Allah madaukakin sarki yana son aikin da zaka dage kai ta yi bisa jajircewa, ba kai guntu gobe ka bari ba. Ki zaɓi lokaci da yanayi na musamman da zaki haddal Alƙur'ani a ciki. Ma'ana kar ki gwama hakka Alƙur'anin ki ko hadda da hidimar gida da lokacin da kika san baki da nutsuwa. Ki kasance mai ƙoƙarin ta'ahud na abin da kika haddace. In Allah ya baki fatahi kin haddace, to kar ki bar shi shikenan ki wuce gaba, a ki riƙa maimaitawa, domin Alƙur'ani yana saurin sulluɓewa wanda ya sake da shi. Da haka ki dage da muraja'a. Sannan in kin haddace karki, in baki haddace da kyau ba, karki saurin ƙara wani, ki bari wannan ya nuna sannan ki ɗora. Daga cikin nasihu da malamai suke bayarwa ko shawari, akwai ki keɓance wa kanki Alƙur'ani na musamman da zaki riƙa hadda da shi. Kar yau kin ɗan wancan, gobe kin ɗau wancan, jibi kin ɗau wannan. A'a, ki samu Alƙur'ani na musamman da zaki riƙa aiki da shi ko ki riƙa karatu da shi, domin galibi wajahin Alƙur'anin ko shafukan Alƙur'anin suna zama a ido. To in kin saba da Alƙur'anin ki, zaki ga ko bata kika yi shiru, zaki ga fejin kike hangowa a idon ki. Wannan shi ma zai taimaka miki. Abu na ƙarshe wanda yake shine mai matuƙar muhimmanci shine sanin ma'anonin Alƙur'ani ɗin, komai ƙanƙantar abin da zaki sani. Yana daga cikin falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana a wannan rayuwa shine ilimi ya yawaita cikin sauƙi. Zaki kunna tafsiran malamai a gidan rediyo, a wayoyinmu, a TV, duk zaki ji, ki san gundarin ma'ana ko baki san ɗaiɗaiku ba. Wannan zai taimaka miki gurin zaman Alƙur'ani a kanki, kuma zai taimaka miki gurin haƙƙaƙe asalin manufa ta saukar da Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita, ta cewa tadabburi na ayoyin Alƙur'ani. Da waɗannan 'yan nasihohi, tun ɗazu ana ta ɗaga min hannu lokaci yayi, nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin neman mu da Alƙur'ani, ya buɗa mana ƙwaƙwalenmu da ƙirazanmu da zuciyoyinmu akan Alƙur'ani, ya sanya mu cikin ahalin Alƙur'ani, da mu da 'ya'yayenmu da malamanmu da iyayenmu baki ɗaya, ya azurta mu da albarkar da take cikin Alƙur'ani, ya sanya mu cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta a ranar gobe kiyama. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan karatu da kuka yi, ya kuma ƙara mana fatahi baki ɗaya, ya sa kuma nan gaba insha Allah ta'ala abin da za a zo a taro a yi munna samun shi ya ninninka haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.